Duk inda kuka ga mabiyin Qur'ani zalla, kar ku ɗaga mashi ƙafa, kar ku tausaya masa, kar ku ji tsoronsa, kar ku ji kunyarsa, ba duka ba zagi. Ya karanta muku aya da ta ce ka a ci kare, in kuma bai ci ba ya saba Qur'ani, dan Qur'ani bai ce ka a ci kare ba. Shi yasa a cikin wala kwanaki Kaduna wanda ya cikin ɗalibansa, ɗaliban shi ne, dan yana ta zulle zulle ya ce ba na shi ba ne. Da ya karanta Qur'ani, ya karatu, ya karatu, ya satu, ya rubuta, ya rubuta, sai ya ce to ai ba inda ayat Qur'ani ta ce ka a ci kare. Ya yanka abinsa, ya farfesu, ya ci. Mana ya haya musu suka ya hau mota ya taka ya tafi Kaduna, ya yi mai ƙasar guda ɗaya mai taken kare abincin arna. Aka ja ayoyi aka kwatance hada wannan ayar da malam ya karanta mana wacce take magana kan Bal'am ibn Ba'ur. Wasu malaman tafsiri suke sunan shi Bal'am ibn Ba'ur, wanda Hausawa suke cewa Bal'am dan Ba'ura. Wuri shi da aka yi magana kare a Qur'ani duka ba inda aka ce haramun ne. Yace shi bai ga inda aka ce kare haramun ba ne. Shi kuma da haya ya ba da hujja. Hujjar da ya ba da shi ne wai duk inda kaga kare to tare suke da giya. To wannan ayan muna tambayan mala ya musu suka ya kawo ta a Qur'ani littafin Allah, babu ita kaf. Fahimtar sace shi ya fahimci haka. Ko ba mu so abin mai kayansa. Haƙƙinsa ne ya ɗauka. To kaga yanzu kai da ni da ba mu kai komai ba, ka ce kana da fahimta, ai da kaga kare ai za ka ga giya wurin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba zai yi magana ba akan addini? Kai fa yanzu ka yadda ba annabi ba ne, amma haka nan ka sha gura da nono ka zauna ka hakince ka ce kare abincin arna ne. Kuma ita wannan magana babu aya a Qur'ani da aka tambaye shi hujja, wannan ita ce hujja shi, kuma babu ita a Qur'ani. Malam ba zai yi ba Alaji ka zo kai alwala irin ta Allah a Qur'ani, sallah ka irin ta littafi, ba zai yi ba. Irin wannan sallar da ƴan Qur'ani zalla suke yi, sun ce zalla ko zalla fa azallan mu shaytanu. Dan haka babu ita a littafin Allah irin sallah ta raka'o'i da muke kuma mana kayan mu. Ba inda Allah ya ce ai raka'o'i cikin Qur'ani in kai ka zama mushriki. Ka zo ka zagi dan littafi, ka zage shi, ka kai ta shi, ka ce mushriki ne, kafiri ne, kuma ka zo wajen sallah ka irin nashi. In an yi suna, an yi haihuwa, ka ce za a addu'ar suna. Ita addu'ar suna ina aya da ka karanta? Ana biya shi sanya ko? Da yake harkar ta neman cin abinci ce. Saboda haka ku ɗaga musu kafa sai sun karanta muku aya. To ana nan ana takaddama, shi ya ce cin kare haramun ne, mu kuma mun ce a littattafanmu ne aka haramta cin kare. Don haka bari mu tambayi Ƙur'ani tsohon littafi, karanta mana abubuwan da Allah ya haramta. Inna ma harrama.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
To sai nan Allah a cikin Alƙur'ani ya ce inna ma kadai abin da Allah ya haramta, ku karkada kunnen ku guji ko za a ambaci kare ko mage ko zomo a cikin wannan ayar. Ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, Allah ya ce an haramta muku kadai abin da aka haramta shine mushi. Kaga kifi ya shiga, Allah shiga wata malam. Fara na ciki. Tunda ba a yanka kifi mushe ne da nassin Qur'ani, ku ban mana kayan mu ɗan Qur'ani zalla. Suna cin kifi ko ba su ci? Shi kogan nasu in yana ji da ya san mun sha haɗewa Magama restaurant a Katsina. Na kai baki za su ci abinci, shi ma ya kawo baki. Na sha ganin sa yana cin farfesun kifi har da lashe hannu. Ka ga inda Qur'ani nake bi Allah shi ba ka ga mushi. Ka ga kurce ma a'a ka zama tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd.
Sai Allah ya ce almaitata ko nawa kenan? Ku ce man ɗaya. Waddama da me ya me addama da jini nawa kenan? Wala hamal khinziri uku, naman alade sun kare in dai Qur'ani ne. To a kawo mana inda aka ce lahamal kilabi ko alkalmi. An sa a nan ita ce babu. Ko za ka rataye shi hukuncin hangin kenan bai iya karanta ma aya in dai a Qur'ani ne. Inda aka samu haramci a cikin littattafanmu ne na hadisai da sauran littattafan da muka imani da su. Don haka ka gani ba ruwanka da su, in dai ka yarda cewa kar a ci kare, to shi kenan ka zama biyan hadisi. Alhaji mutanen nan mai da ne fa, kawai mabiya hadisi ne a ɓoye. Duk aikin su gaba ɗaya shi sa na ce an ƙi cin biri an ci dila. Ka hito tsaye kawai bakin ka kai tsaye ka ce ka aje tafiyar Qur'ani zalla dan aikin ka daban Qur'ani daban. Wancan mutumin mu dawo kan maganar kare. Da ya yanka kare mun yadda ka san dai baka ce bai yi bismillah ba. Dole tun da musulmi ne ka yadda musulmi ne dole ya yi bismillah. To kai dan Qur'ani zalla ne yasa ba ci ba? Ga tambaya daga Allah, wa ma lakum la
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
A'a, wa ma lakum alla ta'kulu
وما لكم ألا تأكلوا
mimma dhukira smullahi alayhi.
مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Allah cikin Alƙur'ani ya ce, me ya same ku ne? Wa malakum, me ya sanya Allah ta kulu ba za ku ci ba mimma dukira abinda aka ambaci ismullahi alaihi lokacin da za a yanka abun an ambaci sunan Allah. Shi wancan mai Qur'ani zallan na Kaduna ya ambaci sunan Allah da zai yanka kare, kuma Qur'ani bai ce ka a ci kare ba. ‘Yan zalla fa a zallahu shaytanu yasa ba ku ci ba? Wannan aya cikin Qur'ani take kuma cikin Qur'ani take ba? To ai sai ka goge mana ita, ko ka cire ta a Qur'anin da ke hannunmu ko wanda ke hannunka.